Su ma za su kasance za su yi sallah ba tare da suna kunci, suna baƙin cikin cewa ba su da abin da za su ci ba. Bi ma'ana, Allah subhanahu wataala yana nufin wato da talakawa da masu kuɗi duka su tarayya wajen cin abinci su koshi, su ci mai kyau, su sha mai kyau. Kar a bar wani musulmi a wannan ranar cikin mene? Cikin damuwa. A faranta ma kowa, alal aƙalli ya samu abin da zai ci a wannan ranar kyau ma da wasu da ranakun da suke biye ma wato idi. Shine wa tu'matun lil masakin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman addaha qabla salah, wanda ya ba da wannan zakar kafin sallar idi, to ita wannan zakka zama zakka ce wacce take karɓaɓɓiya. Amma wanda ya ba da ita bayan sallar idi, sadaka ce daga cikin sadakoki, ba ta zama zakka ba. Saboda daga cikin ta'arifinta wani abu ne, zakka ne ake badawa daga wasu mutane zuwa wasu mutane na daban, daga wani lokaci na daban zuwa wani lokaci na daban. Ma'ana yana da lokaci muhaddad, zaman muhaddad, kuma wasu mutane ne ake ba mu'ayyanai na daban, ba kowa ake ba. Don haka hukuncin fitar da zakatul fitr wajibi ne, kamar yadda hadisi ta ce farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne zakatul fitr.